Ruwan Bashar ɗan sanda baka da gefe da Musa. Ruwan zafi bashar ɗan Umaru baka da Musa. Mun yi alkawari da gwarzon Umaru ɗan da Musa. Baba kan yi ƙasar waje ɗan Umaru tun ba da tsona ba.
Labari da sauti rangadadau, tattaunawa a fayyace. Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Jama'a na gari mu saurara, yau an fara shirin mu tattauna a Arewa Rediyo, gashi yau ta fara mu tattauna.
Mita 93.1 su ne ka shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
Ko an fara shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
Arewa Rediyo Allah amfana.
An fara shirin mu tattauna.
Su suka shirya shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
To jama'a duk sai mu saurara.
An fara shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
An fara shirin mu tattauna.
Da sunan Allah mai
Ta madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, sannan mu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin mu tattauna na wannan rana ta Laraba. Da fatan masu sauraro ana cikin koshin lafiya. Ga baba ya sauka kamar sabon tuwo.
Ta Rasulu mai yabbata.
Ba mana ba.
Ya sabon tuwo yake saboda
Ka san shi tuwo in aka ƙare isauka, to kowa sai ya hallara.
Gaskiya ne.
Tuwon dafa amma ba na yanzu ba.
Eh, ba
Ka san tuwon yanzu tun da aka yi zamanin plus, in ji babata tana faɗa.
Eh, tana jin ki yanzu.
Ta ce tun da aka yi plus shi kenan gida ya fashe.
Daga nan tuwo.
Shi kuma tuwo to shiga waju, shiga wani hali.
Ya shiga wani hali.
Amma ko da rana ne ga gidan da ake yin abinci da rana a da, ko tuwon dare, shi kuma wannan kasan wajibi ne, farilla ne.
Na Kwarai da gaske.
Tuwon dare.
Gaskiya ne.
To da an ce an sauke shi almuru, to duk inda kowa yake, babba da yaro, mace da namiji, kowa sai ya zo.
Gaskiya ne.
Sai ya zo. A lokacin za a saka wa kowa waɗanda ake saka musu a tire, kowa ya wanko hannunsa.
Wasu akushi.
A zo a jere a tire.
Gaskiya ne.
Akushi ainihin masu gidan ne.
Eh, a aikin san shi kanshi idan kika duba yadda akushin yake, ai martabar da ya samu a zamani irin na da.
Shi ne a na gaya maka shi akushin ainihin masu gidan
Kuma wanda ta yi ciki kina wannan bayanin, in na fita ma daga nan zai tambaye ni ya ce wai ta rasulun nan ya aka yi haka yi haka, in ce kamar ya.
Baba, ina baka labarin shi.
Kira zamani.
Ina baka labarin tuwon.
To ina ji, so kike mu.
Sai aka saka shi a tirin nan, aka kwasa shi malmala malmala, ba irin waɗannan malmalolin na yanzu ba.
Eh, akwai abin da mu a ƙasar mu na arewaci muke cewa wai madurguji.
Ina ji.
Sani ba ko a Kano kuna faɗa haka.
Allah saka da alheri. Tuwon nan maduguji.
Yawwa.
Eh, ka san marar da ake kwasassa ma ta daban ce, ba a firuwa irin wannan ta yanzu ba.
Kwarai, dama ai ta wannan ai ta yi kama da ɗan ɗungushin rowar ba a so a yi maka yadda karamcin da aka saba sani a baya.
Na kan wuce idan irin in ana tuwo ɗin nan na gidan tuwo na masu sai da abinci.
Eh, an lelaya shi.
Haka ake in aka kwaso tuwon daga tukunya a mara.
Mara. Amara.
Haka ake nana shi haka a jikin abin nan malmala, a jikin malmala.
Yanzu
Haka yadda ka san Akide haka za iya a ɗifaro shi, a yago shi, a nana sannan kuma a malmalawa. Haka yake ɗan fir kamar za a tusa a hanci. Wannan bawa ya ƙoshi.
Eh, ina ai dariya da nake gaba ki ɗayan sa in a Rukayya House ana nan ana mana dariya, sun manda sun kasa sun tsare. Kina ba da labarin yadda ake tuwo.
Tuwon da. Tuwon da in aka ƙare shi, kaga in aka kai na ƙwar gida, na mai gida can dakali, can majalisa, haka za a saka shi a kusa.
Inda ake Inda ake ciyayya kenan.
Inda ake ci a kusa, aka jera shi a tire da ta tuwo da ta miya da kuma wannan moɗar ta ruwa mai murfi, ko kwanon shan ruwa, aka kai can.
To,
To su kuma yaran gida duk inda ko kafar kare ka ci yaro sai fa ka dawo.
Saboda yawo.
Saboda yawo. Duk inda kake lokacin ƙare tuwon nan fa jazaban.
Eh, kowa zai hallara.
Kowa zai hallara.
Gaskiya ne.
Kowa sai ya zo gida. Sannan haka za a haɗu, yara maza turinsu daban.
Ina jin
Akwai a tirin na haka za a kwasa musu. Ana ci ana ƙari.
Haka ne.
Dama wancan ragowar an kwasa shi a ƙwarya. Ina daɗa kamewa tuwon dawan nan kuma masara iya daɗa kamewa.
Ƙwarai da gaske.
Ana waye a ƙaro, haka za a kuma kwaso a kuma ɗorawa a tire.
Sai kowa ya ƙoshi.
Ana miyan nan kamar za a yi wanka.
Gaskiya ne.
A kwara. Su ko matan gidan ba kishi ba, Allah isa tafashe suke yi sai sun ci tare.
La ilaha illallah. La ilaha.
Allah isa tafasa suke yi.
Eh, ba ma kishi.
Ba kishi ba.
To amma kuma To ai ni da kika ce matan da
kuma sun ci tare a turan nan. Ya
Ina ji.
An sauke tuwo.
To, eh, in ji wacce a cikin su?
Wanda take da
Mai yan bata ta mutane.
Ya ce ya
Wallahi suna jinki, eh.
Kai je ka faɗa ya an ƙare tuwo.
Yaro ne a gefe. To.
Koke tafi ki faɗo wa ya an ƙare tuwo.
Eh, tare za su ci abinci.
Eh, ita kuma ya ana basarwa.
Eh, mai capacity ce.
Mai capacity.
Allah sarki.
Eh, za a fito to mun sauke.
Kai, yau ba gaskiya gaskiya yau shirin ya ɗauke wato al'adun da kawai.
Cin daban yake. Ina kai ka.
To cin ko?
Cin tuwon daban yake.
Shi kanshi daban.
Ba irin wannan ba a tafi a tafi ana cin abinci, ka ci baka san ka ci ba, ba inda ya je. Kan lokacin bacci ma kana jin yunwa sai ka nemi wani abu ka dan toshe kafa. Tuwo ne baba na gaske.
Ya tuwantu.
Ya dahu, ya ji wuta. Ya ji wuta.
Subhanallah.
Ana saka ana mai da yadda
Kin san girki ne na itace.
Wani itace in da an yi azahar ake ɗora miyar tuwo ba.
Tuwon dare.
Tuwon dare. Shi abin da aka dafa da rana ai wutar ba a kashe ta. Rushin nan ake ɗora miya.
Haka ne.
Daddawa sai ta gane cewa ta shiga hannu.
Ita kanta daddawa.
Ai warin nan lillahi sai ya fita.
La ilaha illallah. To ainihin kina ba da wannan labarin kamar kin girma baba.
Ba wannan daddawar ta yanzu da ake yi ta ɗuɗɗura. Sai ta game unguwa da ɗoyi.
La ilaha illallah.
Ɗanya ɗanya ga ta nan.
Eh, to wai ta kuma yaya lokacin da aka kira ta ɗin nan tana amsa kira na kasaita? Kin san ko kuna da wani abu guda da duk matar duniya ba sarakiya ce.
Eh, a sosai.
Sai da wanda baka ce ranka da dai.
Bari uwar gida ran gida ba. Ni ina waƙa uwar gidan ma take.
Da Sai ki samu su.
Bari in na samu zan.
To kuma babban abin da zai ba da mamaki ce wannan abubuwa da ake magana na tuna baya da al'ada.
Ai ban karewa baba.
Abu ki kare ba?
Ban ƙare ba.
To mu je.
Shi ai ba zancen filas yake yi ba. To kaga kowa ya zo.
To.
A nan za a gane wa me iyali suke ciki. Birnin kufarcin mata sai sun ajiye shi, kowa sai ta ajiye shi a ɗaki ta fito an ci tuwon nan.
Dindin kufurcinta.
Birnin kufarcin mace.
A ɗakin za ta ajiye shi.
A shi Allah sai ta bashi a ɗaki. To ana yi tuwo fushi ne?
A ba a yi.
A ba wa tuwo fushi.
Haka ne.
Sai ki ji asalansa. Ba ruwan kishiya.
Ba ruwan kishi.
Wallahi ba ruwan kishiya. Yau ta dafa ƙarshen ta.
To ita kuma yayi da ta zo?
To ita ma yaya dai haka za ta ajiye girman ta ta zo a ci ta wanko hannu ta zo.
Za a ci wannan tuwon gaba ki.
Kuma tuwo ne sai an ci shi an gode wa Allah. Ana ci ana daɗi.
Allah.
Ana ci ana daɗi. Yau kai aka ce cewa ci kamar zani.
Gaskiya ne.
Kaga faɗin zani fa.
Eh, ko a ce cikinta kamar cikin zani.
Kamar cikin zani.
Kwarai da gaske.
To ai sai an ware kulli.
Eh.
Kuma kullin baya ki in zan za a ci tuwon nan sai kin kunce shi.
Eh.
Saboda uwar hanji sai ta karɓa.
Ah. Gaskiya ne.
To in dambu ne haka aka yi shi dai haka dai. Amma wannan tuwon dare ka'ida ce. To yara nan za a san waye ya zo, waye bai zo ba, me ake ciki, me aka yi, menene ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Akwai wata baba ta Allah ya ji kanta.
Amin.
In ce wai hajiya ku ba kwa ƙoshi da nama ne? Ta ce to barki ji in gaya miki. Ta ce nama gadon sa muka yi.
Nama gadon shi suka.
Eh.
Na'am.
Allah ya ji kan Abba Lele.
Allahu akbar.
Ta ce rago ake rabawa rabi.
A raba shi.
Ta ce insha Allahu a cikin miyar tuwo ake burge shi.
Gaba gidan shi.
Taslillahi. In aka ce Abba Lele ai yayi yawa gobe fa, sai ce yake ku ne da goben.
Gaskiya ne. Gaskiya Allah ne.
Ce ku ne da goben.
Allah shi yake da Eh.
A bari mai goben. I kai mu goben.
Eh, mu ga hukuncin da zai Kwarai da gaske.
yi mana kyautar sa yadda ya saba ta gobe.
Haka yake.
Eh.
Gaskiya ne.
To sai aka zo yayin plus.
A to.
Shi plus abin arziki ne. Don yana aje abinci ya ɗimi. Kaga shi wancan to in ba a ci shi a sannan ba ai wucewa zai.
Kuma zai san dare.
Ya san da yayi ƙarfi.
Kwarai da gaske.
Fura sai ta fi shi ma abu.
Ƙarfi. Gaskiya dan laushi.
In ita fura kaga ɗanye ɗanye ce haka take.
Gaskiya ne.
To da aka zo yayin plus shikenan sai gida ya fashe.
Gida ya fashe.
Ai gida ya fashe.
Kowa ya kama gaban shi kenan.
To ai sai san da ka zo. Hujjar ka abinci na na plus.
Haka ne.
A sa min a plus.
Gaskiya ne. Wannan dandazo da ake. Kowa ya zo.
Wannan dandazo da ake yi, hallara da ake yi, kowa ya zo. Yara maza da mata a saka a tire, a haɗa zumunci, a ɗorar da shakuwa da ƙauna da jin ƙan juna.
Na'am. Haka ne. Gaskiya. Na'am.
Da kaga aka zo ƙarshen nan aka zo ƙarshe, to wannan izo ƙarshe aka za a dasa wawa sai a ce a'a, babban sai a ce a'a, to a baiwa ƙarami.
Na gane.
To kaga me ake koyarwa a nan?
Gaskiya ne.
Hmm?
Gaskiya ne.
Shi babba an koya masa i ɗau ɗawainiya, i ɗaura gama, ya ci girma.
Eh. Kwarai da gaske.
Shi kuma ƙarami an tausaya masa.
Kwarai da gaske. Tausayin da aka nuna mashi.
Sai kuma wani sai ice to shi kenan tun da ni an ban mun wane wane mu raba, sai kaga an datsa tuwon, an raba lomar, kai ungo sai an tura ma haka.
Eh. Gaskiya ne.
To kwashi miyar. In wasu nan ne ma haka za a ga an gama, sai kuma a zo kowa a bi shi da curin namansa.
Allah.
Kowa a bi shi da curin namansa, a ci, a suɗa hannu, a goge hannu, a gode wa Allah, kuma a shiga sabgar rayuwa.
Haka abin yake.
Shi ko plus sai ya ce to in ni sai na dawo daga bal a ajiye min a plus.
Na'am. Haka yaro zai.
Sai na dawo daga bal.
Haka ne.
Ka ai ba ni.
Gaskiya ne.
Shi ko mai gida yana ofis.
To.
Sai ya ce ni ma sai na dawo daga ofis. Ke mai tuwo an baki da jinga. A ci ba a ci ba, an sa ki a doron la'arabi. Wannan tuwon za a cinye shi, kin sha wahala kin girki, a cinye shi ba a cinye shi ba, gashi nan dai.
Haka ne.
To plus kenan. To Allah ya saka mana da alheri.
To ai mu wannan makarantar taki na ga Khalil sauran ɗinki ya bayyana. Shi da ya zo ma kawai kallon keke ni ba ne yake kallo ba. Saboda ya ji wadda ta ratso da ni yau zan iya ce miki ni abin ya bani mamaki ko a wajen mu kika tashi ne, saboda yadda kika ba da labarin kamar wanda kika fito daga ɓangaren mu.
Daga can nake ai.
Ke ma za mu sa mai martaba mai girma hakimin yan duna. In na je gida zan ce ka naɗa mai yabbata ta ratso zamani, ni kama a yan dunan ta tashi. Abin yana bani mamaki yadda da ake a gidajen mu haka na gani, saboda ni ma da na tashi matan mahaifinmu guda uku da na gani da abokan zaman babarmu da ita babarmu, wallahi ban taba ganin an wayi gari an sauke kai ni da kin taba zuwa garin ko kin taba zuwa gidan sai in ce labarin gidan kika ɗauko.
To ai duk mutan arewa ne muke.
Eh, gaba ɗaya ko?
Abin da ya Katsina Daura shi ya Kano, Dutse,
Kwarai da gaske. Gaskiya ne, irin su ƙwarai da gaske.
I Haɗeja,
Duk ainihin su Gumel da sauransu.
I shi shi ya Duk al'adar mu guda ce.
ya faɗa da cikin Hausa Zamfara, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, Hausa bakwai da suka taso.
Duk al'adar mu guda.
Gaskiya ne.
Tsarin rayuwar mu duk iri ɗaya.
Gaskiya ne. To muna godiya DJ da ta bamu wannan yan bita.
Wanda na yi imani wannan bitar da kika bayar, Allah ne kaɗai ya san entertainment ɗin. Kuma kullum abin da muke gaya mutane a kafofin yaɗa labarai, ba wai magana America, magana Ingila, magana Trump, magana Keir Starmer, magana wane ne, ba shi kaɗai muke a shirin mu tattauna ba. Wannan ma da muke shine a media muke kira human angle analysis. Wani fashin baki ne da ake wanda ya shafi jama'a. Duk bahaushen da ke zaburar da shi, kin tuna masa da akwai yanzu na yi imani a tsofaffi manyan mu, iyayen mu a yanzu da suka rage a cikin birnin nan da wanda suke jin mu, akwai wanda in ya ji wannan bitar da aka yi, wallahi akwai wanda zai zubar da hawaye. Abin da zai sa ya zubar da hawaye, al'ada ta muso junan mu a da da aka yi, bahaushe da karamci irin nasa, yanzu tuwo ma ruwarsa ake a yanzu.
To ai ka san shi wannan tuwon fa ba fa iya iyalai fa ake ci ba.
Tuwon yanzu
Yanzu kaga wanda aka fitar da shi waje, za a yi ciyayya da shi.
Za a yi ciyayya da shi. Kwarai da gaske.
Kuma a nan shi mai gidan zai fuskanci waye ike baya baya a wajen ciyayyar.
Gaskiya ne.
Gashi dai zai zo, za a wanke hannu, za a ci, amma akwai wanda ana ci a cikin mazan, akwai wanda yana baya baya haka wajen yin lauma.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma yana ci haka, amma kamar zuciyarsa ta tafi cikin tunani.
Gaskiya.
Nan za a gano cewar yana cikin wani yanayi ko wata matsala.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ba tambayarsa za a yi ba. Sai can haka dare yayi, sai a tashi wani mai wayo daga gidan, sai a ce a auna masa wani abu a ƙwarya, a ce kai ɗauki kai gidan wani.
A sirrance.
Kawai haka za a yi.
Ba wanda ya san an yi.
Wannan ce damuwarsa.
Al'adar da karamci irin na da.
Ba wannan ce damuwarsa ba, ga shi dai.
Gaskiya ne.
Ko kuma haka kawai zai duba cikin aljihunsa iga meye da shi.
Gaskiya ne.
Ce kaiwa baba suwanci.
Eh, ko inna suwanci.
Ko inna suwanci.
Kwarai da gaske.
In kuma bai da shi, zai shiga cikin gidan wurin nasa matan, zai ce ke tuwon nan ina raguwarsa?
Haka ne.
A ce eh, ai yana nan na ɗumamin safe ne. Ce safar taki ce?
Gaskiya ne.
A kwashi tuwon nan a sa a langa, a kai gidan wani.
Gaskiya ne.
Shi ne matsalarsa, tuwon ne matsalarsa, ba tuwon ne matsalarsa ba, an dai kai.
Eh, an dai kai.
Shi kuma da aka kai ya san dalilin da yasa aka kai masa.
Gaskiya ne. To ake yanzu
Don haka ba zai zo ya ce to wane ce masa aka yi gidana an kwana ba abinci ba, ko ni mayunwaci ne, an ce masa na kasa gidana.
ko mayunwaci. Ba za a yi haka ba, gaskiya ne.
Sai dai gaisuwar da za su wataƙila in sun haɗu a masallaci ta daban ce.
Eh, ƙwarai da gaske. Ko shi a fuskarsa idan ya gani ya san karamcin ya nuna, kuma labarin zuciya a tambayi fuska.
Yawwa.
Kai, wannan maudu'i dai na farko, Dije, na yaba miki, kuma na yi imani kamar yadda na faɗa, iyayenmu da suka ragu yanzu a da suke a faɗin duniya, wannan ɗan tambihin da muka yi ya nuna cewa mu tattauna, ba abin da ba tattauna a kan shi, kuma ba ƙaramin wata hanya ba ce ta fikira da aka kirkira wajen tunawa mutane baya, don Bahaushe ya ce wai tuna baya shine roƙo. Kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ƙara mana tunanin yin koyi da abubuwa na alkhairi da kaka da kakanni suka yi a baya, ya samu ma mu riƙe, in mu riƙe mu gada wa masu tasowa, su ma su riƙe, sai ta riƙewa har sai yanda Allah ya. Dab da na shigo a cikin wannan shirin, na zauna saura minti 10 a fara mu tattauna. Dije, kin yi abin da kika saba, na san masu sauraro har sun gane ki, suka ce duk in ana so a ji lagon Baba Bashi, mu tabbatar da zai bayyana a shirin mu tattauna, a sa waƙar baban shi, mai martaba Sarki Alhaji Muhammadu Bashir. Da kika sa waƙar, abu guda nake tunawa, nake wa mai martaba addu'a. Ya yi ƙoƙari wajen zaburar da iyayenmu cewa kada su ƙi ilimi na bature, ilimi na zamani, ku sa 'ya'yanku. In ji mai martaba ya ce saboda tsoron da muke, zamani nake gudu, akwai ranar da za a wai gari talaka zai ɗora hannu a kansa ya kukan cewa an tauye shi, an zalunce shi ta fannin ilimi. Ya ce waɗanda wayewa ta sa suka fahimta suka sa 'ya'yansu a karatu irin na zamani, su za su dawo suna mulkar ku, su za su dawo sai abin da suka yi da ku. Ya ce zamanin zai zo komin yawa fati za ku tuna mu. Shi yasa kullum nake godiya da damar da muka samu ta yadda ire-iren waɗannan shawarwari da tirsasawa da su mai martaba sarki suka yi wa iyaye ya sa muka amfana daga cikin falalar ilimin da shi mai martaba ya sha faɗa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ka yi wato afuwa da falala a cikin kabarin mai martaba sarki baban mu Alhaji Muhammadu Bashir, Allah ji kansa. A lokacin kuma da nake magana yi masa addu'a, na ga wani sako makamanci irin nasa daga mai martaba Sarkin Gaya.
Alhaji Ibrahim Aliyu ta hannun ɗan Buram ɗin Gaya, a inda mai martaba yake cewa a kullum ta Allah in yana fada yana tare da shirin Mu Tattauna. Ya ce kuma a gaya mana ilmantar da duniya muke, ilmantar da al'umma muke. Sai kuma ne alakantar da shi kiran da mai martaba Baban Mai Shayi ya kama da abin da mai martaba Sarkin Gaya ne ya gaskata a daidai lokacin da ake magana nan a yanzu. To muna godiya mai martaba Sarkin Gaya da ya ce yana wa Arewa Rediyo murna cika shekaru 10 da kafuwa, da fatan cewa Allah zai ɗaukaka gidan rediyo, ya ƙara masa al'umma, natija da masoya, ya kuma ba hukumomin gidan damar ƙari a kan basirar da fikirar da suka bullo da ita wajen ƙirƙirar shirye-shiryen da suke amfana jama'a kai tsaye ba tare da cin zarafi ko keta natijar wani. Wannan personally advice ne, shawara ce daga uba iyayen ƙasa. Abin da za mu gode kenan. Muna godiya ga mai martaba Sarkin Gaya ta nan Ɗanbura. Allah ya daren sarki, Ubangiji Allah ya bada damar da za a yi shugabanci a doro irin na adalci ba tare da tsoron ganin idon kowa ba, saboda Allah za a kalla, ba mutum za a kalla ba. Duk wanda ya abu tsakaninsa da Allah mahalicci ya tsallake ga dukkan wani siratsi a nan duniya da wanda zai tara a gobe. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda shugabanci jakar tsaba ce aka faɗar wanda Allah ya ba, ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To Allah ba shugabanninmu tunanin yin abin da ya kamata su yi, su jagorance mu da adalci da gaskiya da riƙon amana da ƙaunar juna, yadda ko sun yi wa fati yan baya da za su zo in sun ji labarin abin da suka yi sanda suna raye, su ma za su yi addu'a su kuma yi fatan su zama haka, su mai gurbin su. Mun gode ƙwarai da gaske. DJ Mai Yabbata, a halin da muke ciki a yanzu, mai muke da shi a cikin shirin Mu Tattauna?
To masu sauraro, marhaba, yanzu kuma za mu nausa cikin batutuwan da za mu tattauna a kai. Babban batun da ke kan faifai, musamman a nan gida Najeriya, shine batu na harama da ake yi na tunkarar babban zaɓe mai zuwa na 2027, baɗi kenan, shekara mai zuwa. Kuma 'yan watanni suka rage kaiwa ga lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sahale cewar jam'iyyun siyasa suna da damar fara kamfe na jin ra'ayin masu kada ƙuri'a domin su zaɓe su. To kafin kaiwa ga wannan lokaci, wani yanayi da ake ciki yanzu yana sa shakku a zukatan su kansu 'yan siyasar, don abinda ake gani yanzu na zunguri ko mintsini da ake yi wa wasu jam'iyyun siyasar, musamman daga ɓangaren adawa, na sagar da gwiwar su kansu waɗanda za su yi zaɓe.
Gaskiya ne.
'Yan Najeriya kenan. To in daga gidan siyasa akwai rashin tabbas, to yaya ɗan Najeriya mai katin zaɓe zai samu tabbas da karsashin yin zaɓe?
Gaskiya ne. Wato ni kullum abin da ya sa nake wa demokradiyya Afirka, ba ma Najeriya ba, saboda za ki ga abin kaman wani abu ne wanda yake ɗaya bayan ɗaya yake bin ɗaya, saboda za ki ga cewa kullum abin da muke magana a nan shine tsarin da za a mutunta zaɓe da sunan mulkin demokradiyya. Matuƙar ya sauka daga layin duba bukatun 'yan opposition, ma'ana ɓangaren hamayya, to gaskiyar magana akwai sauran tafiyar. Demokradiyya a duk inda ake yin ta a duniya, ɓangaren hamayya yana da abin da ake kira level playing field. A samu wani yanayi da za a ba kowa dama, kamar yadda Professor Clifford Hens.
Bari mu je sashen talla, sai mu dawo mu dora. Mita 93.1 da
Malam Audu, ka ga yadda tiles ɗin gidana yake ɓamɓarowa kuwa? Haka su ma kujerun gidana duk sun ɓamɓare. Na ma rasa yadda zan yi da su. Kai, wai wannan irin glue ne haka masu aiki suke mana amfani da shi babu inganci?
Habawa Malam Garba, ba ka da labarin kamfanin Light Nigeria Limited sun kawo sabon samfurin white glue mai suna BioVita Multipurpose White Glue?
Bio Vita Multipurpose White Glue kuma?
Kwarai kuwa, BioVita Multipurpose White Glue na da inganci a fannin manne tiles na roba, manne wallpaper da Kuma manne katako. Haka kuma kamfanin Light Nigeria Limited yana kawo POP screening paint da kuma oil paint kala-kala da dai sauransu. Ga mai neman sabon samfurin BioVital Multipurpose White Glue, zai iya neman kamfanin Light Nigeria Limited a adireshin su da ke kilomita 17, Unguwa Uku, African Line, Kano. Ko kuma a dukkanin shagunan da ake saida kayayyakin gini da ke faɗin arewacin Najeriya. Ko lambar waya kamar haka: 08066294344 ko kuma 08035826627. Kamfanin Light Nigeria Limited, madogara wajen samar da ingantattun kayayyaki.
Fitowa cikin yanayi mai kyau da ban sha'awa kan ƙara wa mutum kwarjini da kima. Sharan kamfanin Zain masu sarrafa mayukan gashi wato Hairfood da kuma man kaɗe wato Zain Shea Butter. A yanzu kamfanin ya kuma samar muku da wasu mayukan shafawa nau'ikan C Products wanda ke da shaidar inganci daga ƙwararru. C Products sun haɗar da C Toning Cream da ke sanya sheƙin fata, C Body Cream domin gyaran fata a kowane yanayi. Za ku iya samun nau'ikan kayan C Product a manyan shaguna da kasuwanni da ke kusa da ku, ko kuma domin zama dillalan mayukan C Product za ku iya tuntuɓar mu a adireshin mu kamar haka: Number 24A da 26B Sharaɗa Phase 1, Kano State, Nigeria. Ko ta wannan lambobin 09099004400, ko ku ziyarce mu kai tsaye ta Instagram, Facebook da TikTok ta Ilera Care NG. C Products, domin kula da fatar ku a kowane lokaci.
To, kamar yadda ni nake faɗa a ɗazun, ya kamata yau mu gane wani abu guda ɗaya. Duk gwamnatin da ta kafu, to ya kamata ta yadda adawa gaskiya ce. Kamar yadda Professor Clifford Henson na Jami'ar Harvard yake faɗa, dimokuraɗiyyar da bata amince da opposition ba, ɓangaren adawa, ya ce gurguwa ce a dimokuraɗiyya ɗin. Kuma ni hanyar da nake so ma in ba 'yan siyasa satar amsa, idan ana batun maganar zaɓe, a lokacin ya kamata a faɗaɗa komar adawa, a gwada halin kowa ya nuna. Duk wanda ya riƙe guzuri, in zai tafiya, in yana shakka ba zai kar garin ba, to guzurin ba isasshen guzuri ya riƙe ba. Amma in ka yarda da kanka, ka yarda da yadda ka mulki al'umma, ka yarda da ka cika alƙawura na ƙasa da buƙatun ƙasa, to duk magana ɗan a ba ɗan adawa ma, in akwai abin da ya fi adawa adawa ko hamayya ko ya fi hamayya hamayya, a barka ka gwada. Inda ba ƙasa, in ji Bahaushe, ya ce a nan ake kaddama kokowa. Amma duk lokacin da aka zo, na kalli yadda aka yi demokradiyya a waɗansu ƙasashe a cikin Afirka, wanda ba na so mu zama mun shiga cikin misalin irin wannan shugabannin, musamman yanzu idan muka dubi yadda aka yi siyasa a kamar kwana-kwanan nan, wanda shugaban ƙasar kamar Paul Biya tun shekara ta 1982 hau kan karagar mulki, bayan gwamnatin Ahmadu Ahidjo ta sauka da ƙashin kanta, ya kuma gaji Ahidjo ɗin. Har yanzu shi Biya ɗin shi yake mulki a Kamaru. An yi wa tsarin mulki dabaru iri-iri, an yi wa tsarin mulki kwaskwarima iri-iri, an yi wa tsarin mulki abubuwa daban-daban, yankan kunkurin bala iri-iri. Ka san shi kunkurin bala da ake cewa yanka shi, ba wai yake yanka shi ba, ƙiya ake yanka shi. To duk wannan abubuwan da aka yi, an yi ne domin a tsawaita wa'adin irin su Paul Biya akan karagar mulki a cikin Afirka. Suka yi suna, sunan da ba za su so in sun yi wa fati a tuna su da wannan abun da suka yi ba. Shekaru 40 da wani abu yana kan karagar mulki, har da ya kai matsayin tsufa ya fara shiga mantuwa, yake kasa gane ma a ina yake a duniya. A matsayinsa na shugaba, a kamar yake mulki, a Zurich yake mulki, a London yake mulki, a Washington yake mulki, a Berlin yake mulki.
Bai ma san a inda yake mulki ba, amma har yanzu shine shugaban Kamaru. Dubi yadda aka yi da su Mugabe, da kyar aka ƙwace gora ba a hannun kuturu. Dubi yadda aka yi da irin su Yoweri Museveni na Uganda, lokacin da ake zaɓe tsakanin shi da wani matashi ɗan ƙasa mai farin jinin al'umma maza da mata a nan Kampala, Bobi Wine, daga ɓangaren opposition ɗin ne. Da ya hango cewa rana idan ta tabbata tafin hannu baya kare ta, Museveni ya bi duk wasu hanyoyi wanda ya rufe bakin opposition, saboda ya kalli tasiri da tashin da shi Bobi Wine ɗin yi, inda Bobi Wine ɗin bai kai gana. Sabanin abin da Museveni ya faɗa a Kampala lokacin da yake wa al'ummar Uganda bayanin cewa ba mu zo gwamnati ba domin mu tsawaita wa'adin mu akan karagar mulki ba, a matsayin mu na masu gyara gyara muka zo. Duk irin waɗannan abubuwa common trends ne da suke faruwa da ya shafi shugabanni da yawa a cikin Afirka. Amma abin da yake ba da tsoro shine duk wanda ya samu dama akan karagar mulki, in ya ji daɗin mulki, ya sha giyan mulki, giyan mulki ta ratsa shi, sai kuma ya ƙoƙarin ya kafa daula ta dawamar da kan kan karagar mulki, abin da ake kira political dynasty. Duk irin waɗannan abubuwan da ake gani, in an yi magana batun opposition kamar mu a nan Najeriya, kamata ya yi su waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin tafiyar da harkokin siyasa, kama daga gwamnati da hukumominta, kama daga yadda za a ba kotunan ƙasa ample leverage, wata dama ta musamman, su hukunci daidai da hukunci na gaskiya akan ƙa'idojin shari'a akan kowa, kuma ko ba na fahimta ba. Yanzu idan aka dubi irin cikumar daɗin da ake na legal tussle nan da ake ta fuskar shari'a, ainan jam'iyya kaza, wannan ba ta da hurumi kaza, wannan ba hakalatacciya ba ce, hukumar zaɓe ta ce kaza, nan an ce kaza, kullum hue and cry ɗin da ake a ko'ina na irin kace na nan da ake, bai kamata mu a ƙasa mai girman tasiri ta fuskar diplomasiya da iko a cikin Afirka a ce ire-iren irin waɗannan abubuwan su ne za su biyo bayan raɗe-raɗi da duk wasu gunaguni da ake na kukan cewa nema ake opposition a kauda ta daga doron ƙasa a Najeriya. To ni abin da nake gani, ya kamata a ce mahukunta da masu ruwa da tsaki su yadda a sake sabon wato sakuɗi ta yadda abubuwa za su kama da tsarin demokradiyya ta zamani a duniya, ta yadda ba za a kalli shugabanni masu riƙe da madafun iko da tabbatar da kwalamarsu ta dawama akan mulki ba. Duk bai kamata mu bari shugabannin su bari a mana mummuna fahimta. To saboda haka, kamar yadda abubuwa suke nuna, ai in kai ka zo daga ɓangaren yan hamayya, ba ta ake ka zo kai hamayya irin ta gaba ba, ba ta ake ka zo kai hamayya mara kan gado, a'a, ka zo kai hamayya akan batutuwa da suka shafi bukatun ƙasa, wanda duk zai zo yau kamfe yau al'umma bayani da gamsar da su akan cewa ga inda ya ga koma baya a shekarun gwamnati daga kafuwarta zuwa yanzu, ga abubuwan da ake ganin kamar ba a ba su fifiko ba ta fannin abubuwan da suke da alaka da national interest, ba personal interest ba, ba bukatun masu mulki ba. To idan aka faɗaɗa abin a duro irin na wannan ɗin, ba wani muke nema wa kima ba, ƙasar mu muke nema wa kima. Ko babu wasu shugabanni a duniya da za su kalli shugabanninmu su ce suna mulki da iron fist?
Kasan a farkon shekarar nan da aka shigo, akwai korafe-korafe da aka yi na cewar Najeriya tana nema ta koma ƙasa mai tsarin One party state.
one party state. Ƙasa mai jam'iyya ɗaya.
Kuma a lokacin, a cikin jawabin shugaban ƙasa na sabuwar shekara, ya yi tsokaci akan wannan jita-jita a lokacin da take neman samun gurbin zama, cewar shi ba fatansa kenan ba, Ba niyyarsa kenan ba, domin tsari na demokuraɗiyya shi ya samar da zuwansa a matsayin shugaban ƙasa.
Kwarai da ko niyyarsa. Shi kanshi ƙwarai da gaske, na karanta a speech ɗin dai.
To kuma amma yawancin abubuwan da suke faruwa, mutane na ɗora laifin ne kacokan akan gwamnatinsa, tunda babu yadda za a ce abubuwa na faruwa wanda wasu suke zargin cewa an matse su, an takure su, an hana su rawar gaban hantsi, an ƙi a sakan musu mara su sarara. Babu yadda za a ce duk waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da sanin ɓangaren zattaswa ba. Abinda da yawa suke zargi kenan. To yaya wancan kalami na shugaban ƙasa Da kuma waɗannan abubuwan da suke faruwa, ta yaya shugaban ƙasar zai wanke kansa, ta yaya gwamnatinsa za ta wanke kanta daga dukkanin waɗannan zarge-zarge? Yanzu kama abin da muke gani a yau, an wayi gari ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta isar da abin da ake, ta raba abin da ake kira code,
Na ƙa'ida.
Wata lamba ko wata shaida ga jam'iyyun siyasa na cewar da wannan shaidar ce za su iya shiga wata manhaja da aka samar na shigar da bayanai na 'yan takarkarinsu da kuma na jam'iyyarsu na siyasa. To amma kuma jam'iyyar NNPP ita bata samu wannan bayanin ba, bata samu wannan code ɗin ba.
Code ɗin.
Kuma wannan shi ya mai da al'amari baya ga waɗancan zarge-zarge da ake yi. Jam'iyyar NNDC tana fama da ƙorafe-ƙorafe a gaban kotu, ko da dai ita ma kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa shi ne cewa ita jam'iyyar NNDC ɗin, jam'iyyar NDC ta karɓi code ɗinta, to amma NNPP ba ta karɓa ba. Duk irin waɗannan abubuwa, yaya za su gadar da nutsuwa da yaƙini a zukatan su kansu 'yan siyasa da kuma al'ummar Najeriya?
To ni da nakan yi
Kuma kar ka manta akwai ƙorafe-ƙorafe akan shi kansa shugaban hukumar zaɓen.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan irin wannan na zuwa, to kaga zai daɗa saka firgici ko shakku a cikin zukatan su 'yan siyasar da kuma 'yan Najeriya.
To ayon kika duba ma yadda abin yake ba da tsoro yanzu da yawa, ganin yadda waɗannan abubuwan suke bayyana a yanzu, da yawa daga cikin waɗanda suke maganganu da faɗa ra'ayoyinsu mabambanta akan wannan abu, wasu ma sukan ce ai babu amfani mu ma je mu yi zaɓen. Wasu kuma suna cewa to ai yadda aka ɗauko hanya ba hanyar da za ta ɓulle wa kowa ba ne, saboda ita demokradiyya dama kamar yadda ake tunani ko yadda yake a rubuce ko yadda yake a zahirance ko yadda yake a ƙasa, to abu ne da yake buƙatar a ba kowa dama. Shi yasa na ce gwamnati ta yi dabara, duk wasu abubuwa da ake gani wanda za su zama tsaiko a tafiyar opposition a yanka kau da su daga kan hanya. Kuma gwamnati in ta yarda da kanta, ai baiwa ɓangaren hamayya ko adawa dama su fito su gwada sa'a su shine abin da zai ba gwamnati mai ci mutunci, abin da ake kira credibility. Saboda da an ɗauko hanyar yin haka, mutum komin tunaninsa duk yadda yake, kin sa akwai mutanen da suke da wani abu da ake kira cynical opinion, suna da ra'ayin da ba za ka iya burge su ba. Duk abin da aka kawo za su ce ba haka ake ba. To amma a kawo din, ai akwai the silent minds, akwai waɗanda su kuma kwakwalwarsu a buɗe take, duk abin da aka ɗauko wanda zai kai ga gacin tudun dafa, kowa ya riga ya sani. Dama shi dan adam duk inda yake a duniya ai ba za ka iya kowa ba. Kullum nakan tuna magana da marigayi premier jihar Arewa Sir Ahmadu Bello yake cewa shi mulki ba ka iyawa, ba a yabawa, ba ka gama.
Haka.
Duk yadda ka kai da iya mulkin ka, sai ka ga naƙasu a wajen yadda abubuwa suke tafiya. Kin ga baka iyawa, baka gama, baka to ba a yaba. Sannan kuma duk yadda ka kai da adalci, akwai mutumin da zai ce an zalunce shi. Ita kuma duniya haka ta gada.
Ba a gama ta da mara ba.
Ba a gama ta da mara ba. Saboda haka duk wannan abubuwan da suke faruwa a yanzu a yadda Najeriya, kullum abin da nake kallo ya kamata shugabanni su yi kallo a madubi irin na fahimta, su gane mu a cikin Afirka. Ko a jiya ai duk mun magana a program ɗinmu na jiya akan Afirka ta Kudu, in baki manta ba, mun kawo tambihi da mutane guda uku a cikin Afirka suka yi. Ɗaya ba ɗan Afirka ba ne, ɗaya ɗan Guyana ne. Mun kawo misali da Walter Rodney, mun kawo misali da Ali Mazrui, mun kawo misali da irin su Frantz Fanon na Algeria. Kusan kowanne yadda ya faɗi yaya Afirka ya kamata ta amsa sunanta, ta kasance a map ɗin duniya a matsayin ƙasa wadda take da 'yancin kanta ta fuskar kowane irin yanayi na diplomasiya ne, na tattalin arzikin ƙasa ne, na zamantakewa ne, na alaƙoƙi da iyakokin duniya. Duk waɗannan masanan guda uku ba abin da ba su fayyace ba. To muka dawo Afirka ɗin, mu kalli position da matsayi irin na Najeriya, mu kalli yadda muka shura a duniya, mu kalli yadda Allah ya ba mu abin da ake kira human capital, arzikin mutane, ga arzikin crude oil, muna da black gold, shi ne man fetur. Wannan ne yasa duniya take ganin mu a matsayin mun isa. Yau da ba mu da black gold ɗin nan, ɗanyen man fetur ɗin nan da muke da shi a jirgi, A ƙarƙashin ƙasa da tsandauri, da duniya bata kalle mu a matsayin babba ba, da ba mai ce mu giant of Africa. Dan kana da population, baka da ma'adanai, baka da albarkatu, yawan yoyoyo ne. Saboda haka in muka tsaya muka kalli wannan abun, za mu kalli cewa har yanzu muna da ƙofar da za a gyara. Gwamnati ta bullo da duk wani tsarin da zai yi kama da cewa ba ta da ruwa wajen hana ruwa gudu daga ɓangaren yan opposition. Shi yasa nan da muna program nake magana, nake cewa ko wata sata amsa da na hango ga gwamnatin nan, gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na ce yanda zaɓe ya tunkaro, in aka dubi alƙawura da gwamnatin ta yi a can baya da abubuwa da suka dinga wanzuwa na irin yadda za a iya ɗora ta a sikelin.
Za mu zo wannan gaba.
Za mu zo?
Eh, za mu zo.
Da zaɓin ɗinta?
Za mu zo ƙwarai da gaske.
To saboda haka mu dawo magana opposition ɗin. Gwamnati abin da ya kamata ta yi, adawa halacci a demokradiyya, adawa ba haramun bace a demokradiyya. Adawa wadda ake ki, adawar ba ta mutunci da natijar wani, adawa talak wadda demokradiyya ta ba da dama a yi, adawa ce wadda ta ɗora akan batutuwan da za shafi al'umma, ya amfani al'umma akan bukatun ƙasa, abin da ake kira bukatu da muradan ƙasa. In dai adawa wadda za ta kalubalanci gwamnati mai ci ne akan wata gazawa da ake gani ta yi wajen kasa cika alkawarinta ko na shugaban nan, wannan adawar halacci. Amma adawa ta keta mutunci da natija da abubuwan bata suna, ita ce adawa da demokradiyya ba ta yadda da ita ba. Saboda haka to mu ɗauki wannan tsari na adawa akan batutuwan ƙasa da suka shafi al'ummar ƙasa kai tsaye, batutuwan da suke da alaƙa da alƙawuran da masu mulki suke wa al'ummar ƙasa. Sannan kuma a tuna cewa duk demokradiyyar da bata yadda da adawa ba, a tafiyar demokradiyya din gurguwa ce, ba za ta iya tafiya da kafarta ba. Saboda haka waɗannan wasu abubuwa ne da yawa da ya kamata a kalla, domin dole ne sai an yi gyara, gyaran da zai buɗe hanyar da za ta ba da sha'awa ga duk wani mai neman madafun iko, ya kalli cewa baya da wani shinge a gaban shi a duk lokacin da yake ƙoƙarin ya ga ya samu kujerar mulki a cikin tsarin mulkin ƙasa.
To, kamar yadda yake a cikin rahoton na INEC, ita hukumar, yayin da a cikin rahoton na Daily Trust, ita hukumar INEC ta yi bayani cewar akwai dalilin da ya sa ta ba wa NDC, jam'iyyar NDC, nata Code ɗin.
code ɗin. Eh, bata ba NNPP ba.
Bata ba NNPP ba, ta ba wa NDC ne bisa la'akari da hukunci na matsaya da kotu ta ɗauka akan shari'ar da ke gabanta. Sannan kuma daga baya, kamar yadda aka ce in quote, "By the way, I have just confirmed that all but NNPP have collected their code." So ka gani.
Ta karɓa kamar yadda ce an shaida mashi.
That all but NNPP, duka jam'iyyu sai NNPP ne ba su karɓa.
Ba su karɓa ba, dukkan su sun karɓa.
Dukkanin su.
Tunda ya ce all ɗin gaba ki ɗaya.
Haka.
Na'am.
To, ban sani ba, la'alla wannan ba shine mataki na ƙarshe ba. Kuma kamar ita yadda ita majiya take faɗa shine cewar abubuwa na iya sauyawa. However, the commission maintained that granting the access code does not in any way prejudice the final outcome of the pending litigation. Ga wancan batun shari'a ke.
To, gaskiya ne. Shari'a kotu, ƙwarai da gaske, gaskiya ne. Kin ga kenan abin da yake nuna akwai sauran rina aka ba, ƙwarai da gaske, haka ne.
Da sauran rina aka ba. To, soja dai malamin kansa.
Kwarai da gaske.
'Yan Najeriya suna gani kuma suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su.
Gaske.
Za mu bar wannan batu mu kuma tafi zuwa ga mataki na gaba. Ɗazu kana magana cewar za mu zo ga nazarin alkawurra da gwamnatin mai ci ta yi kafin kamar da ƙasa.
Kwarai da gaske.
Abu ne wanda muka saba yi, kuma insha Allah za mu yi shi idan Allah ya ara mana lokaci.
Kwarai da Gaske. Jiran lokaci
Sai lokacin yayi, lokacin da ake gabatar da kamfe.
Eh, ƙwarai da gaske, haka ne.
Yauwa. To masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1 a zangon FM. Bari mu tsallaka mu tafi ƙasashen ƙetare. Tun bayan 7 ga watan Oktobar shekarar 2023, kusan shekara 3 kenan, Falasɗinawa suka shiga cikin wani Tasku, kuma Tun a bara akwai yarjejeniya ta tsagaita wuta da aka cimma gacinta a wancan lokaci, cewar za a yi musayar fursunoni tsakanin mahukuntan Isra'ila da mayaƙan Hamas da Alkassam da sauran 'yan gwagwarmayar a Palestino.
tasku.
An yi wannan har aka kai ga mataki na ƙarshe da aka karɓi gawarwakin fursunonin Isra'ila da aka karɓa a hannun Hamas. A lokacin akwai yaƙini ko kyakkyawan zato da ake da shi cewar abubuwa za su daidaita. To amma bata sauya zani ba, domin zuwa yanzu adadin mutanen da suka game da ajalinsu sakamakon hari na saki babu ƙaidi da mahukuntan Isra'ila, gwamnatin Netanyahu ke yi,
Ya kai dubu nawa?
Ya kai dubunnai.
Ya kai 70 da wani abu.
Jimilla kenan tun daga 7 ga watan Oktoba kenan.
Ya kai Kwarai da gaske.
mutum 73,000. Wannan na harin na bayan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ne daga bara zuwa yanzu, watanni kusan 8 ko 7 Da suka wuce.
da suka wuce.
To amma in an kalli waccan yarjejeniya da aka cimma tsakanin Falasɗinawa da mahukuntan Isra'ila da kuma wannan yarjejeniya da ake so a cimma tsakanin Amurka da Iran a yaƙin da ake gwabzawa, akwai wani abu wanda zai iya fitar mana da haske game da nasarar wannan yarjejeniyar ta yanzu ta tsakanin Isra'ila da Amurka da waccan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Isra'ila da Falasɗinu?
Eh, to gaskiyar magana duk abin ne ban ɗauke su suna da bambanci ba, saboda ita kanta yarjejeniyar da aka yi tsakanin Falastinu da Isra'ila, har yanzu maganar da ake ɗan ɗauki ɗaiɗai ɗin nan da ake ba daina akai ba. Kuma ba wani abu ne kawai Isra'ila ta sami aka samu tsaiko wajen kai hare-harenta, saboda hankalin Isra'ila ya karkata akan yaƙin da ake da Iran da ita Amurka din a wannan yanki. Saboda in aka riga aka duba, ai actors ɗin da suke cikin yarjejeniyar duk ba su canja kamanni ba. Abin da yake baya da abin da ya faru baya da waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki a baya, har yanzu su ne a cikin wannan yarjejeniyar da ake magana a yanzu. Uban tafiyar ba kowa ba ne, ai Donald Trump. Kuma a wacce rawar da ya taka, dama masana bibiyar diflomasiyyar duniya da siyasar Gabas ta Tsakiya da mu da muke bibiyar abubuwan ta fuskar diflomasiya da alaƙar ƙasa da ƙasa, mun yadda, mun yi imani ba za ta sake zane ba. Duk abin da aka saka Isra'ila, aƙidarsu ba za ta canja ba. Yahudanci kullum ƙara ƙazama yake akan abin da yake da alaƙa da zalunci, saboda 'yan Falasɗina nan da ake magana har yanzu suna cikin halin hau'ilai. Kuma wani abu ne wanda ɗan sauƙi-sauƙin ma da suka samu, saboda hankalin Isra'ila ya rabu biyu: ga matsalar da take fuskanta da Iran, ga abubuwan da yake faruwa, kuma makamai masu linzamin da Iran take jeho Isra'ila ya sa ta yi hankali. Su kada waɗannan missiles ɗin ba ƙaramin gurgunta aniyar Isra'ila take ba ta wajen ɗabbaka zalunci akan 'yan Falasɗina, amma ba barinsu aka yi ba. Kuma aka duba wannan yarjejeniyar da ake magana a yanzu ɗin, ai babu gaskiya, babu wani abu da ya kama da kyakkyawan niyya daga ɓangaren Isra'ila. Karewa Isra'ila ma da aka samu matsin lamba ta wajen ta duba batun tsaye da duk wani hare-hare a Southern Lebanon, a kudancin Lebanon, manya-manyan jami'an gwamnatin Bibi Netanyahu sun fito sun gaya wa duniya cewa duniya ta sani ba mu da ruwa da wata yarjejeniya da aka yi, ba za ta yi aiki a kanmu ba, ba ta aiki a kanmu, ba mu san da ita ba. To wanda ya faɗi wannan furucin, ai abin ya alaƙar ma ta ƙare, saboda su ba su ma yi imani da ita ba. Kin ga kenan in har sai an sa ido an ga Isra'ila ta mutunta abin da ta ce ba ta da imani a kan shi, mai tunanin ai haka ɗin ai wasa ke da hankalin duniya. Ba wani ba ne, Donald Trump ne, shugaban Amurka. Kuma wani abu da Donald Trump ɗin ya kamata idan ya nuna a duniya cewa akwai kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa ta a zauna lafiya ɗin, Amerika tana da ƙarfin da za ta yi amfani da dama ta fuskar diflomasiya ta yi matsin lamba ga Isra'ila, ta kuma yi wani abu wanda za ta nuna wa Isra'ila cewa mun fa dawo daga riƙe duk wani taimako da muke baku akan abin da yake faruwa a yanzu. Daga yau ba mu ba taimakon ku da makamai, daga yau ba mu ba taimaka muku da kuɗaɗe, daga yau ba mu Ba haɗin gwiwa da ku ta wajen intelligence sharing, ta musanyar bayanan sirri akan wannan abin da yake faruwa, kuma su demonstrating, su gwada a gani a gani a ƙasa, ba a gani a labban America ba da labban Donald Trump ɗin. A tabbatar da abin da Trump ɗin yake faɗa abin da yake cikin kokon zuciya shi ne. Amma duk wani abu da ya kama da kuskunda a cikin tafiya, daga ƙarshe sakamakon ba za a same shi ba, matsalar ba za ta kau ba. Abubuwan duk da suke faruwa na yadda Isra'ila take ganin cewa a duniya ba wata ƙasa da take da 'yancin yin abin da take so face ƙasar Bani Isra'ila, ai al'amari ya lalace, kashi ya game. Saboda haka wannan abubuwa na batun yarjejeniyar nan da ake, mutukar ba za a kalli dalilai waɗanda ya shafi bukatun juna, wanda ko a jiya mun yi wata magana inda muke ci akwai wata sutura ɗaya, in dai ba a kalli wannan sutura ɗayan ba, Amerika ta yi mai ara koma baya kan suturan maganar ƙoƙarin Iran na ta mallaki makamin ƙare dangi. Mutukar ya dawoma a zuciyar Donald Trump cewa sai ya ga Iran ta yi biyayya ga wannan kudirin, to yana da jan aiki, saboda su yadda suka ɗauki yaƙi, yaƙi ne na Hollywood, don jihadi suka, ba za su gudu don wahala ba, domin ba a cikin ɗabi'ar su yake ba. To daga lokacin da aka ce mutum yana yaƙi na aƙida, kai tunanin raba shi da aƙidan nan, ai ka ɗauko da raba ga mu. Saboda haka duk wani abu da yake faruwa da wannan al'amuran da ake, daga dai ƙarshe sai Amurka ta dawo, in ba ta yi ara koma baya ba akan sidirar wannan abin da yake da alaka da batun nuclear program na Iran ba, to akwai jan aiki a gaban mutane matsaci. Saboda haka wannan wani al'amari ne wanda Amerika ta sani, Donald Trump ya san inda gaskiya take, tunda in aka kalli batun maganar mallaka makamin kare dangi, jiya mun yi bita ƙasashe waɗanda suka mallaki makamin kare dangin nan, wa aka kira yau a taro na duniya aka ce lalata naka? Balantana ai tunanin wanda yake ƙoƙarin mallaka a ci shi an haramta shi, ko kuma haramci ne na wata doka ta musamman ta duniya da shi kaɗai ɗin ta haramta.
Wasu suna tambaya ma, kwanaki Kim Jong-un ya yi wani motsi Na Koriya ta Arewa ya yi wani motsi inda ya gwada wasu daga cikin manyan makamai da ƙasar ta take tuce cewar ta mallaka, ta samar da su.
na Koriya ta Arewa. Ita Koriya ta Arewa.
Amma babu wanda ya ce masa, babu wanda ya yi masa koda ɗagin kara.
To ai ba mai masa ɗagin karan, ai dama wannan abun shine
Ko ido wa kare na ne abin.
Wanda na saba gani kullum. To ai abin da ake magana a nan shine da Iran yau ta shiga cikin sahun ƙasashen da yau suka mallaki makamin kare dangi 100%, 100%, da ita din ma ba a isa kai wannan yaƙin ma da ba za a yi shi ba. Saboda yau a ce Iran tana da makamin kare dangi, ta yadda da cin kashi daga Amerika da ƙasashen da suke mara mata baya, ai abun kamar almara ne, ba za su yadda ba. Da kadamin yaƙin ma da aka kawo yanzu duk da ma ba a yi shi ba, tunda kuma mahukuntan Iran sun gano lagon cewa ashe mallaka wannan makamin shi yake ba duk wata ƙasa kariya daga cin zarafi na wata babbar ƙasa a duniya. To dole dole ba wani mahaluki a duniya da ya sai hana su mallaki wannan makami, tunda shine defense shield ɗinsu, shine kayan su ta fuskar tsaro. To wane ne ba zai so ya mallaka ba? Ko da ba za a gwada shi wajen yaƙi ba, a ce kana da kariya ya fi a ce gidanka tsirara yake ba mu rufi. Kwatankwacin abin da yake faruwa a yanzu kenan.
Mita 93.1 a zangon FM. Yau da yake lokacin namu takaitacce ne, za mu tafi kai tsaye ga masu sauraro mu karɓi saƙonni na tambayoyi ko kuma gudunmawa a cikin shirin 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, sai kuma dandalinmu na WhatsApp, sai shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma shafinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yar Batta. Bari mu tafi kai tsaye, na ga saƙonni da yawa a shafinmu na Facebook. Akwai wanda da muka wancan tuwo ɗazu ce an kusa sa shi kuka.
Eh, suka akwai wanda ya ce Ta wani ya ce ma kuma shi a yadda yake ganin ki ba kaman ba abin da kika tashi kamar a ƙauyen mu kika tashi.
To Bari mu je mu karɓo wannan saƙon sai mu zo mu ɗora.
karɓo.
Yallaɓai, ka san abin da ke faruwa yanzu?
Mutum na, ka bani labari mana.
Enugu Air sun fara jirgin kai tsaye daga Enugu zuwa Kano yanzu haka.
Kai yallaɓai, kar ka mai da ni shaka tafi. Ai a da sai sun fara zuwa Abuja, daga Abuja kuma su tafi Kano. Idan zaka dawo ma haka abun yake, daga Kano sai Abuja, sannan daga Abuja zuwa Enugu.
Ai sauran kamfanonin jirgi ne suke yin wannan zagayen da ka faɗa. Shi yasa na kawo maka wannan sabon labarin. Enugu Air yanzu suna yin jirgi kai tsaye daga Enugu zuwa Kano. Ba sa tsayawa a hanya kuma ba sa fara zuwa Abuja. Kai tsaye suke zuwa kuma kai tsaye suke komawa.
Kai, wannan babban ci gaba ne sosai. Salon ya bambanta kuma ya yi kyau. Labarin ya burge ni ƙwarai.
Gaskiya kam, Enugu Air kamfanin jirgi ne na musamman. Kamfanin jiragen sama na Enugu Airlines na tashi zuwa Abuja, Lagos, Enugu, Fatakwal, Benin, Warri har ma da Asaba.
Kano,
Babban ofishinsa yana International Conference Center of Paris Square Road, Independence Layout a jihar Enugu.
Domin yin booking ko tambaya, za ku iya kiransu ta lambar waya kamar haka: 02013303990, ko ku tura imel zuwa callcenter@enuguairlines.com, ko ku shiga shafinsu ta yanar gizo www.enuguairlines.com.
Enugu Air, tafiya ta daban.
Labarai da ɗumi su, labaran wasanni daga sassa daban-daban na duniya, tare da tattaunawa kan muhimman batutuwa tun daga mataki na ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kasance da mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio.
To madalla, a tambayoyi za mu ɗau layi biyu zuwa uku sai mu sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
To wa Barka dai, a gurguje wa ke kan layi?
Da wannan lokaci. Yau.
Asha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, a gurguje wa ke kan layi?
Fatan alkhairi a gare ku da Baba Bai. Da dai zan ɗauko maganar da kuka yi ta farko, to amma saboda lokaci.
Ba lokaci.
To gaskiya babu shakka, kamar yadda aka tattauna a ita kamar wannan misali ɓangaren hamayya, gaskiya. Magana ta gaskiya, ni a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai ra'ayi, duk abin da na ga dama in zaɓa, wanda na ga ɓangaren da bai mun adalci ban iya canja shi. To magana ta gaskiya, kawo yanzu dai in dai a hamayya ne, gaskiya za ka ga ko mu na ƙasa ƙasa, gaskiya za ka ga gaba ɗaya ma abun ana cewa ba za a fito a yi zaɓe ba. Kowa kuma ya san dalili, domin a jiya a wannan gidan na ji wani lauya yana cewa ba ita kanta jam'iyyar da ta shigar da NDC ƙara ba ta da ma wani logo, sannan ma ba ma a yi mata rijista ba. To don haka dole ne zargin da ake wa ita shugaban ƙasa, musamman kotuna da za ka ga kawai duk abin da suka ga dama kawai suna yin cewa gaskiya, don haka dole 'yan Najeriya su wannan zargi.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, baba ya tara barka da wani.
Barka dai, a gurguje ake kan layi da kuma tambaya.
Kina magana Tijjani Abubakar.
Mace ce tambaya kamar Tijjani.
Yawwa, tambaya ta ita ce ga Baba Bashi, nake cewa yanzu kamar wannan yaƙi da ake da Iran har yanzu bata zama super a yankin Gulf ba, da ɗaya kenan. Tambaya ta biyu kuma, ita da a ce da Pakistan ake wannan yaƙi, sakamakon cewa ta mallaki makamin kare dangi. Za ta iya taka rawar gani kamar yadda Iran ɗin da ta taka rawar gani a wannan yaƙi da muke gani ko kuma muke jin labari?
A to amsa ka dai ta farko, a harshen diplomasiya ne ake ce mata ba super power ba. A zahirin gwada kunji a wannan karan ta canza tsarin. In ma ta fuskar diplomasiyar ƙasashen yammacin duniya ba ta amsa sunan ba, a zahirin yadda ake kallon gwajin karfinta, tunda tattara super power ta duniya ba a kai ta kasa ba, tuni ma ba ta super power din.
To masu sauraro, saboda yanayin lokaci a mana afuwa, nan za mu takaita, sai kuma goben Allah ya kai mu. Akwai baki da suka yi takanas ta Suka aiko da sakonsu.
Suka aiko da sakonsu.
Akwai Abudu Muhammad Bata Jiman, akwai Musbahu Siba Bata, Abba Kwatala Bata, sai Awaisi Gesha Kwatala, to Kwatala, Awaisi Gesha Fanisau, Ali Sayyidi Bata, Imamu Zuhuri, sai Zaharuddin Shu'aibu. Muna godiya matuƙa gaya. Akwai kuma bakon ma'anan yana zaune. Muna godiya da aka yi tattaki aka zo don kasance tare da mu.
Na ga Malamin Tela daga Fage Layin Milo ya aiko da saƙon ya mana murna ko muna masa muna ɗaurin aurensa da za a ƙarshen mako nan. Na ga Bashir Cidi daga nan Famsanta, shi ma ya aiko da saƙon shi. Da wannan nake kariya da masu kujera bisa nan kuma bakon mu daga Fage ne.
93.
Daga
Farm Center, Gali Rabi Bako.
Ok, daga Farm Center.
Alhaji Gali Rabi Bako. To muna godiya.
To muna godiya, Alhaji Gali.
Masu sauraro, sai a tara da mu a cikin shirinmu na gaba, shirin Roman Demokradiyya.
Rediyo gagara gasar tashar Hausa zalla mita 93.1 a zangon FM. Arewa Rediyo gagara gasar tashar Hausa zalla mita 93.1 a zangon FM.